Barka da zuwa Hujja News TV 24, mai kawo muku labarai masu inganci. Labarai da ɗumi-ɗuminsa, inda za ku ji cewa kotun sauraron ƙararrakin jihar Kano ta sanar da wanda ya lashe a gabanta. To jama'a, kanin labaran namu kenan kuka saurara. Jama'a, muna muku barka da wannan lokaci, muna muku barka da ƙara kasancewa da mu a daidai wannan lokaci, inda muke kawo muku labarai da rahotanni daga ƙasashen ƙetare da nan gida, wato Afirka. Wannan shine farkon shigowar ku wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙon ku da ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu. Kamar yadda kuka ji a kanin labaran namu cewa kotun sauraron ƙararrakin jihar Kano ta sanar da wanda ya lashe a gabanta. Inda kotun ta bayyana Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin wanda ya lashe zaɓen a gaban kotun, inda mutanen Gawunan suka fara celebration a jihar Kano, inda daga kotun suka ɗugunzuma zuwa gidan Gawunan da ke jihar Kano a unguwar Gawuna. A wani ɓangaren kuma, tun a kwanan jiya dai jami'an tsaro suka cika jihar domin samun kwanciyar hankali wajen al'ummar jihar Kano, inda ake zargin cewa wasu mutane sun yi iƙirarin cewa za su yi tashin hankali idan har aka sanar da cewa ba su suka lashe wannan zaɓe ba. Ke bayyana cewa za a yi tashin hankalin da ba a taɓa yin shi ba a faɗin Najeriya. Dalilin wannan ne yasa gwamnati ta kawo jami'an tsaro ta girke su a jihar, lungu da saƙo ko ina aka ajiye jami'an tsaron, inda a yau ɗin kotu ta tabbatar da Nasir Yusuf Gawuna a matsayin wanda shine sahihin da ya lashe zaɓen a zaɓen da aka yi da ya gabata a jihar Kano. Ɓangaren kuma za mu kawo muku zaman da aka yi a Washington DC, Majalisar Ɗinkin Duniya, taron da ake yi, inda shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi jawabinsa a jiya da daddare agogon Najeriya, 12 na daren jiya.
Leƙa zauren Majalisar Ɗinkin Duniya, inda shugabanni da dama suka gabatar da jawabinsu a rana ta farko a taron na Majalisar Ɗinkin Duniya da ake yi a karo na 78, cikinsu har da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wanda wannan shine karo na farko da yake halartar taron. Abokin aikinmu Baba Yakubu Makeri da ya halarci zaman na farko ya aiko mana da ƙarin bayani daga New York.
Sama da shugabannin ƙasashe 30 ne suka yi jawabi jiya da ke zama ranar farko da aka buɗe muhawara a taron kolin Majalisar Ɗinkin Duniya na cikon 78 a birnin New York. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ya jawabinsa da misalin ƙarfe 12 na dare agogon Najeriya, ya ce guguwar juyin mulki da ta taso a nahiyar Afirka ba komai ba ne illa yunkuri ne na gyaran matsaloli da aka daɗe ana fama da su.
We must affirm democratic governance as the best guarantor of sovereign will and well-being of the people. Military coups
Ya ce ya kamata mu tabbatar da demokradiyya a matsayin hanya mafi inganci ga 'yancin al'umma da muradunsu. Juyin mulki soji ba daidai ba ne, kamar yadda ake samun rashin adalci a shugabancin farar hula. Wannan guguwa ta juyin mulki da ke kadawa a nahiyar Afirka ba tana nufin an buɗe hanyar juyin mulki ba ne, illa gyaran matsaloli na shekara da shekaru. Ku bar mu zurfafa tunani.
Deeper. Regarding Niger, we are negotiating with the military leaders.
Amma akan batun Nijar, muna tattaunawa da shugabannin sojin ƙasar a matsayina na shugaban ECOWAS ta yadda za a kafa gwamnatin demokuraɗiyya da za ta magance matsalolin siyasa da tattalin arziki da ƙasar ke fuskanta, da ma batun tashi hankalin 'yan ta'adda da ke ƙara dagula al'amura a yankinmu.
Instability in our region.
Shugaba Tinubu ya yi kira ga ƙasashen duniya da su yi aiki tare da ƙasashen Afirka a matsayin abokan hulɗa wurin bunƙasa tattalin arziki, amma ba wanda ake kallon su a matsayin masu neman tallafi ba. Wani batu da shugaban ya taɓo shine batun sauyin yanayi da shugabanni da dama suka yi magana a kai. Tinubu ya nuna illoli da sauyin yanayi ya yi wa Najeriya, tare da buga misali da ƙasar Libya, inda ambaliya ta kashe dubban mutane.
African nation will fight climate change, but must do so on fair and
Ya ce ƙasashen Afirka za su yaƙi sauyin yanayi, amma dole za su yi hakan ne bisa adalci kafin cimma nasarar wannan aiki. Wannan gangamin na buƙatar sa himma a fannin tattalin arziki.
Yayin buɗe taron, babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres shi ma ya bayyana takaici akan rashin ɗaukar ƙwararren matakai kan batun sauyin yanayi da hakan yake sanadiyar manyan ibtila'i da ke haddasa asarar rayuka, kamar ambaliya da aka gani a ƙasar Libya.
Even now, as we speak, bodies are washing ashore from the same Mediterranean Sea.
Ya ce ko yanzu da muke magana, ana samun gawarwaki daga tekun Mediterranean, inda hamshakan attajirai ke shaƙatawa da ƙananan jiragen ruwansu. Ya ce ambaliyar garin Darna na ƙasar Libya ba komai ba ne illa ambaliya ce ta rashin daidaito da rashin adalci da rashin mai da hankali wurin magance matsaloli da ke tsakaninmu. Shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya faɗa yayin da yake jawabi cewa dole ne ƙasashe masu arzikin masana'antu su ba da gagaruman gudunmuwa wurin daƙile batun sauyin yanayi.
Africa is warming faster than the rest of the world. We are told that the 20 climate hotspots in the world.
Ya ce Afirka na ɗumama cikin gaggawa saboda ita ce ke da 17 cikin yanayi 20 mafi tsananin zafi a duniya. Afirka dai ba ta da hannu wurin gurɓata yanayi, amma ita ce ta fi shan wahalar sauyin yanayin.
And yet it bears the greatest burden.
Bayan wannan batun, Ramaphosa ya kuma taɓo batun faɗaɗa kwamitin sulhun Majalisar Ɗinkin Duniya domin wasu ƙasashen Afirka su samu wakilci da dindindin a kwamitin. Ya ce yin hakan shine daidai, shine kuma zai sa kowa ya ga ana tafiya da shi.